To, mai tambaya ta farko yake tambaya cewa yana neman aure, amma ko mahaifin shi da 'yan uwan shi ba su yadda da wadda yake nema ba. Sun ce yarinya ce wadda ba ta da natsuwa kuma ba ta da kamun kai, an santa tare da maza. Ya ce ni ko ina neman ta ne domin in tsamo ta daga wannan mummunan halin da ta samu kanta a ciki. Ubanta ya rasu, an batta yashe tana aikata abin da bai dace ba, ni ko ina son in tsamo ta, su kuma suna ganin cewa bai kamata ba. To shine nake so a bani hukunci, malam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Babu shakka in dai zan dora ka kan abin da Allah ya ce ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya buga stam a kai, shine ka rabu da wannan yarinyar saboda dalilai kamar haka. Na farko, saboda rashin kirkinta. Kai ba mamaki baka taɓa aure ba ko? Su kuma iyayen naka sun taɓa yi, sun san sharrin da ke cikin yarinya ta saba da neman maza, yana da wahala ta bari. Sannan da yawa daga cikin mutane suna ganin su ɗaga hannu su roƙi Allah, Allah ya ƙi amsa ko? Sai kaga kayan addu'a amma bata shiga ba. Menene dalilin haka? To muna da hadisi, Alhakim Abu Abdullahi Naisaburi ya zo da shi a littafin shi na Almustadrak ala Sahihaini. Sa'an nan hadisi yana a littafin Silsilatul Ahadisi Sahiha, hadisi na 1805. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa salasatun, akwai wasu mutane guda uku, yad'una, za su riƙa addu'a amma fala yustajabu lahum, ba a karɓawa gare su. Akwai wasu mutane uku waɗanda za su yi ta addu'a Allah bai karɓa. To daga cikinsu sai ya ambaci rajulun kana tahta humra'a, akwai mutum wanda mace ta kasance ƙarƙashin shi, sayyi'atul khuluqi, wannan matar mai mummunan ɗabi'u, bi ma'ana wadda ba ta tura hannun mai nemanta. Mun fahimci ma'ana ko? Wadda take neman maza, in maza sun neme ta kuma ba ta hana kanta. To mutum wanda yake aure da irin wannan matar, falam yutalliqaha, kuma ya ci gaba da zama da ita bai sake ta ba. Annabi ya hana zama da mace wadda take neman maza ko? Domin mazinaciya ba mai aurenta sai mazinaci. To duk matar da ya zamanta mai mummunan ɗabi'u, wanda daga cikin mafi girman ɗabi'u na mata shine neman maza, to ka ci gaba da zama da ita baka sake ta ba ma, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce in ka ɗaga hannu ka roƙi Allah, Allah ba zai karɓa ba. To wannan yana nuna muna ashe kai da baka yi baɗin kada ka yi ko? Wanda ya ma an ce ya saki, tare da Annabi bai son sakin, amma ya ce irin wannan matar ba ta zama ba ce, a sake ta. An gane wannan? To ina kai da baka yi ba? Sa'an nan na biyu, iyaye suna da daraja, iyaye suna da matuƙar daraja. Haihuwa ba wasa ba ce. Allah bai taɓa haɗa wani bawa da kai ne ba daga cikin mutane, in dai ka ɗebe Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka yi ɗa'a ga bawa face iyaye da Allah Maɗaukakin sarki ya haɗa da shi ko? Don haka iyaye suna da matuƙar girman daraja. Bai kamata ya zan su baka shawara ga abin da ya shafi cigaban rayuwarka ka watsar da shawararsu ba. Muna ma da hadisi mai nuni da cewa duk da mace kake aure da ita suka ce sakata, to labudda ka sake ta.
An gane? Ina ga tun ba a yi auren ba sun ce ba su yadda ba. Sannan kai ne baka san illa ba, su suna son ka, duniya ba mai son ka kamar su. Rashin hankali ne ko kuma rashin tunani ne ka yi tunanin akwai wani mai son ka duniya sama ga iyayenka. Duk son da wannan matar za ta zuzuce jiki ta nuna maka, wallahi ƙarya take yi. Baka san gaskiya ba sai an zauna. Iya an zauna, duk wannan I love you da ake, za ka gane surutu ne. Za ka gano gaskiya da lamari yake, za ka sai da gaskiya take. Tsohuwarka in gida ɗaya kake da ita ba za ta yi bacci ba, tana nan in kafe ta ko dare ya yi, ina ɗan nan ya yi, tana nan tana ta Allah Allah ka dawo. Matarka kuma tana can ta rufe ɗaki tana ta share bacci, sai ka ta kwankwasa ma sannan ta buɗe. Ita kuma tsohuwan tana jin takin ƙafarka hatta har da ce da tafiya ka take. Za ta ɗaga hannu ta ce godiya ta tabbata da Allah da ya mai min da ɗana. Sai ta lego, an dawo lafiya, to masha Allahu. In ta ga an kumsa nama, eh, wagga ɗawainiya za ka ɗauka kuma haka. Tausanka take ji, tana son nama amma kuma tana jin cewa wahala da guminka ne. Don haka naman tana ci, idan ta ji daɗi sa'annan ta tuna da guminka ne kuma sai ta ji ɗaci. Haka za ta cin naman ta gama ci ne. Ita ko wannan mata kana miƙa mata naman tana diba ta ce, ah, kilishi na kuma yau, inda ma dai tsire ne. Don haka a girmama iyaye. Iyaye suna da matuƙar daraja. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu.